Farar uwa Nana, Nana, Nana. Amina, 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 Nana Amina, Amina, Aminatu Nana Amina. Kece, kece, kece farar uwa, kece farar uwa, Nana Aminatu farar uwa. Kin haifi ɗa guda tilo ya zaga duniya, ya kewaya ta ko'ina, Allah bai kamar sa ba, bai kamar sa ba. Annabi Muhammadu, uwa garkuwar uwa, Nana Aminatu farar uwa. Babbar mahaifiya, ke kika haifar da gaskiya Nana. Ta gasken mahaifiya wacce ta haife sa shi kadai. Babbar mahaifiya, kin zo da wadatar muke kadai. Zinariyar uwa, a sauƙi ashe dai ki ya fi dai. Masu aibata kuma kan mun musu Allah wadai. Masu faɗin hakan muna ta faɗa musu kun ji dai. Sharri kuke yi wa iyayen annabi ko kwadai? Iyayya suke yi wa mahaifan annabi su kaɗai. Nana sun ce kuna wuta, Aminatu sun rasa gaskiya. Babu ku ba shiga wuta, batun haka yake babu tankiya. Ko da kuna wuta, ni zan shiga na yi muku godiya. Hakan ba shi yiwa, Allah ya ba ku kariya. Akan wani gama garin ma Allah ya nuna yafiya. Bare masu gaskiya cikin da yawan zar da gaskiya. Cikin Nana Amina, cikin da ya samar da matsaya. Nana inda akan ku ne Allah ya ba mu juriya. Ni ne da ‘yan uwa Aminatu mun zo gaba ɗaya. Na sun koyar da kai Aminatu zan ƙara rantsuwa. Na rantse da Allahn da ya yi wa ɗanki garkuwa. Ina son ku Amina, soyayya mara misaltuwa. Ina so na gaskiya, soyayya mara gidayewa. Ku ɗai nake tuni cikin tuni ba ni mantuwa. Da na ji ku Amina sai in ji ana mini ƙararrawa. Da na ji sha'awar kiran ku harshe ke fara zartuwa. Domin ɗanki gashi nan Allah ya ban gudunmawa. Albarkarsa ce kaɗai al'amura na ta yaɗuwa. Alfarmarsa ce ta sa ilahu ya rayar da rayuwa. Dalilinsa ne ya sa ake mana taken kusantuwa. Tudu ko da gangara ba na gudu ba na kayuwa, ba na kayuwa. A layin farar uwa, a turbar farar uwa, a halar farar uwa, babbar farar uwa, sarauniyar uwa, gimbiyar uwa, amshakiyar uwa, ga zahirin uwa, ga tabbacin uwa, ga adalar uwa, ga jarumar uwa, mai arziki uwa, mai mallaki uwa. Raina da zuciya Aminatu sun samu nutsuwa. So ne da gaisuwa, ƙauna da shakuwa. Farkon ki faruwa Aminatu, ƙarshen ki yaɗuwa. Kin ba wa rayuwar bayi haske, mun yaba uwa. Aminatu ‘yar Wabi, Allah ya zaɓe ki ɗai uwa, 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 uwar kowace uwa, uwa ta saman uwa, ƙololuwar matakin uwa. Ke ce Ummu Rasulu, Ummu Rasulu, Ummu Rasulu. Haka nake faɗa ko da yaushe, ko a ina akwai ka a ƙasashe, a madun farko haka na ƙarshe, ya annabi baka da na kushe, hasken ka ba ai ba ya disashe. Haka duka haka Rabbu ya kadarto, kai ne mai manyan iyaye, annabin dai gatan na raya, gatan uwa da ɗanta na goye. Ya taskar Allah fiyayye, zuma kanin kakan tagwaye, yardajjen Allah fiyayye, mai ba da tsaro kewayayye, bayyananne ne kai na ɓoye. Ya Faɗi da an ji ka a gaza gano ka, tafi da an bi ka a rasa samo ka, a ƙasa an bar ka, a sama an ganka, a biya sunanka a daɗa albarka, shiga gonar ka a yi farar shuka, babu kamar naka da rabu ya baka, wanda ya so ka ya riƙe ahalinka, wanda ya ƙi ka zai wulaƙanta, tun daga nan za ya fara tozarta. Shawara yan uwa mu an kanta, annabi ne mafitar duka halitta, shugaba mai isa da kasaita, jarumi garkuwa a babinta, kai da ita kwai kama da an ganta, masu girman kurewa annabta, masu ceton uwa da 'ya'yanta, san kuma furfura da kankanta, manzali mai cika da jarumta. A nan ne na tsugunna, ana ƙaran sanina, ana buɗan idona, ana saitan shirina, ana kare zanina, ana share zunubina. Wannan ne ginshikina, wannan zai fanshi raina, wannan ne na fi ƙauna, wannan na so fiye da kaina, wannan shi ne nufina, wannan ne annabina, sadauki mai mayaka, hanyar ka na ɗauka, layin ka na tanka, na dace da sanka, mai iko da fifikon da ba mai zarzare ka. Dan Aminatu Abdullahi manzan Allah. Uwa garkuwar